أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karatu a cikin littafinmu na Usulu Thalatha ko kuma Thalathata Usul, wato littafi da yake bayani akan asaloli guda uku wanda ya kamata ga kowane musulmi ya san su ya kuma yi aiki da su. A jiya mun yi karatu a magana Ibn Kasir da bayanan da ya kawo dangance da a nau'uka na ibada, wato ta kasu kashi daban-daban, wanda mun ji su a cikin wancan darasi da ya gabata. Muka ce za mu kawo dalilai, ayoyi da hadisai da suke bayani akan wannan abubuwa da muka gayi na nau'o'in ibada kenan. Shine ya ce abu na farko shine wato wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili na faɗa cewa wato ba a roƙon kowa sai Allah shi kaɗai, da muka yi magana cewa addu'a ibada ce. To ya ce Allah maɗaukin sarki yana cewa: wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Lalle masallatan ne na Allah ne, wurin ibada wato na Allah ne shi kaɗai, don haka kada ku kira wani Allah ku haɗa shi da Allah, kada ku kira wani ku haɗa shi tare da Allah. Wato shine abin da ya shahi masallatin nan inda ake ibada ko kuma gaɓoɓi na ibada da ake sallah da sauransu ake ibada da su, to kada a bauta ma kowa da su sai Allah shi kaɗai, wato wanda ya halitta wannan gaɓoɓi kin. Da haka addu'a ibada ce kuma ga Allah ake yinta, ibada dukkanta ana yinta domin Allah kenan. Sai mala ya ce faman sarrafa min shay'an, duk wanda ya sarrafa ibada ya yi ta ga wani wanda ba Allah ba, wato ya sarrafa ta ya yi ta ga wani li ghairi lahi, ya yi ma wanda ba Allah ba, fa huwa mushrikun kafirun. Lalle mutumin na ya haɗa Allah da wani, ya zama mushriki kuma ya kafirta kenan. Wanda ya wata ibada wadda ake yi domin Allah sai ma wani wanda ba Allah ba, wato to ya kafirce ma Allah, ya haɗa Allah da wani a cikin bautar shi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuma shine faɗa Allah maɗaukin sarki da yake cewa: wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya kira wani Allah ya haɗa shi tare da Allah, la burhana lahu bihi, baya da wata hujja da wannan kira da ya ma wani Allah, fa inna ma hisabuhu inda rabbih, lalle hisabin shi, sakamakon shi yana wajen ubangijin shi a ranar alkiyama. Innahu la yuflihul kafirun, lalle ku sani su kafirai ba za su taɓa rabauta ba. Duk wanda ya kafirci to ba shi ba samun rabo duniya da lahira. Da haka dukkan ibada ana ta domin Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa fil hadith, a cikin hadisi kuma ya zo a wata ruwaya inda annabi yake cewa: addu'a mukhul ibada, wato addu'a kawar ɓargo ce ta ibada. An sanya ma ibada da mukh saboda idan aka lura da asalin mukh, wato shine tushe na asalin ɗan adam kenan. Wato idan mutum yana da gashi da gaɓoɓi da komi a gangan jikin shi amma baya da ƙwaƙwalwa, to sai ka isko shi baya sana abin da yake, bai san ta kamata ba, bai san daidai, bai san ba daidai ba, sai ka isko ya zama kamar honko wanda bai da amfani. Don haka ƙwaƙwalwar mutum wato wani abu ne daga cikin jikin shi wanda yake da ƙarfi a tattare da shi. To sai aka kamanta wannan cewa addu'a ita ce tushen ibada, ita ce asalin ibada kin, wato sai aka fassara ta da almukh kenan. Don haka dan a nuna maka cewa lalle ibada tana da matsayi ko kuma addu'a tana da ƙarfi a cikin addini, sai aka ce mata ita ce ma mukhul ibada, wato ƙwaƙwalwa ko kuma ɓargo wato na ibada kin. Ma'ana dai shine addu'a wani ɓangare ce wato ta ibada, sannan kuma ibada ce mai matsayi mai girma a cikin shari'a. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukin sarki da ya ce: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni zan karɓa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle duk wanda suka yi girman kai daga roƙona, kaga sai Allah sanya ma addu'a da cewa ibadati, bautata. Duk wanda ya girman kai baya roƙon Allah, to Allah ce sai da huluna jahannama dakhirin, za su shiga a wutar jahannama suna wulaƙantattu ƙasƙantattu a ranar alkiyama. Da haka addu'a ibada ce. Wannan duk ana magana akan addu'a kenan. Ayoyi da hadisan da suke nuni akan girman matsayin addu'a, a maida ta zuwa ga Allah shi ɗaya, a roƙe shi. To da haka Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku, zan biya muku buƙatocinku. Duk wanda ya girman kai daga roƙona, Ya nuna baya da buƙata zuwa gare ni, ko kuma ya kai buƙata wato zuwa ga wani na, bai roƙe ni bai roƙe wani Allah, to Allah ce ranar alkiyama zai shiga a wuta yana ƙasƙantacce wulakantacce. Wa dalilul khawf qawluhu ta'ala, da muka ce tsoro shi ma ibada ne, to ga dalili na faɗa Allah maɗaukin sarki da yake cewa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron kafirai ko maƙiyanku ko ma wata halitta daban, ku ji tsoro na, in ji Allah maɗaukin sarki, idan dai ku masu imani ne. Ka ji tsoron Allah shi kaɗai, kada ka ji tsoron wani shi a rayuwa. Duk wani tsoro da yake Allah ɗaya ake yi ma, to ka yi wannan tsoro zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Sai tsoron da ya zamo na ɗabi'a, wato wanda al'ada ta nuna kana jin tsoron wani abun da zai cuce ka, wannan kuma shari'a ba za ta zarge ka ba. Amma tsoron da ba a jin tsoron komai sai ga Allah, to Allah ɗaya ake jin tsoro, wato shine ake wato tsoro a kan shi kenan. Ba za ka ji tsoron wani ba, wato ko ka ji tsoron wata halitta ga abun da ba ta iya yi sai Allah shi kaɗai. Abin da ya zama kuma na ɗabi'a na al'ada wanda an san shi a shari'anci cewa sanannen abu ne ana jin tsoron shi, wannan babu laihi. Kamar tsoron abin da zai cuce ka ko kuma zai maka illa. Misali tsoron wani dabba mai cuta ko wata dabba mai cizo, wannan babu wani laihi da idan ka ji tsoronta. Amma tsoro na wato na ibada shine ka ji tsoron wani Allah, ka ɗauka zai iya cutar da kai ko zai iya yi maka abin da Allah bai maka ba, ko zai iya wato shafarka da wani abin da Allah bai yi maka ba kenan. Da haka tsoro Allah kaɗai ake jin tsoro, ba wani shi ba. To Allah ce ku ji tsoro na ni kaɗai idan dai ku masu imani ne, kada ku ji tsoron maƙiya ko kafirai ko wasu halittu daban. Wa dalilu raja qawluhu ta'ala, dalili akan cewa da aka yi wato ana fatan samun rahama ko samun gafara ko samun wani ni'ima a rayuwa, ana neman ta a wajen Allah kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Allah maɗaukin sarki na cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ce duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah maɗaukin sarki wato ubangijin shi a ranar alkiyama, to lalle falyamal amalan saliha, yayi ƙoƙarin aiki, aiki na ƙwarai, aiki na gari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa Allah da wani a cikin bautar shi, kada ya bauta ma wani Allah. Allah kaɗai za shi bauta ma idan ya tashi ibada. Don haka wato fatan samun rahama, fatan samun gafara, fatan samun wata ni'ima a rayuwa, to ga Allah kaɗai ake yin ta. Duk wani abu da kake ƙaunar samu, ka roƙi Allah ka neme shi a wajen shi. Da haka duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah maɗaukin sarki a ranar alƙiyama, yana cikin masu samun ni'imomi da kuma gafara da rahama, to ya aiki na ƙwarai. Malamai sun ce aiki na ƙwarai shine wanda aka yi shi domin Allah kuma aka bi karantarwa Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, lokacin da aka yi aikin. To Allah ce kada a haɗa shi da kowa a cikin ibada. Sai abu na gaba akan tawakkuli. Wa dalilu tawakkul qawluhu ta'ala, dalili na cewa kuma tawakkali ga Allah ɗaya ake yin shi shine faɗa Allah maɗaukin sarki da yake cewa wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, ga Allah kaɗai za ku dogara idan dai ku masu imani ne. Ka dogara ga Allah shi kaɗai, kasancewa ba za ka samu wata ni'ima ba ko kuma ba za ka haɗu da wata cuta ba sai idan Allah ya so kenan. To abin da Allah so ka samu za ka samu, wanda bai so ka samu ba za ka same shi ba. Da haka ka mai da lamarinka ga Allah shi kaɗai, ka dogara gare shi. To Allah ya ce ku dogara gare ni idan dai ku masu imani ne. Wa qauluhu, da Allah madaukin sarki yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isa mishi, Allah ya ishe shi, zai biya mishi bukatocin shi, zai kare shi da kare shi, zai ba shi duk wata ni'ima wato a rayuwa kenan. Idan dai ka dogara ga Allah shi kaɗai, to ya ishe ka a komi da komi na rayuwarka. Kana neman samun wata ni'ima ne, Allah ya ishe ka. Kana tsoron wato wani cuta ne, to Allah dai zai kare ka. Almuhim ka dogara ga Allah, ka mai da lamarinka zuwa gare shi, ka san ba ka samu ko ka rasa sai idan Allah ya so. Da haka dai duk wannan dalilai ne da suke nuni akan cewa lalle wannan duk abubuwa da aka bayyana cewa ibada ne kuma ga Allah kaɗai ake yin su, shi ɗaya ne ake neman shi wato da wannan kenan. Idan an tashi nema, ga Allah ake neman wannan buƙatoci da wannan abubuwa da aka bayyana kenan. Insha Allah bidiyo na gaba sai mu ji ci gaban bayani akan wannan darussa da muke yi na fassara da kuma ayoyi da hadisai da suke nuni akan dalilan da aka faɗa na nau'ukan ibada wanda suka kasu kashi daban-daban kenan. Insha Allah sai mu tarba a bidiyo na gaba domin mu ji ƙarin.